Tuhu yan uwa 'yan Najeriya, tun da Tinubu har zuwa Dauda Lawal Dare da yake ba sulhu. Ka san kowace igiya ta yi tsada, uwa ta bata faɗa rijiya ba. A halin yanzu kuna gani, yan uwa, yadda gwamnati ta tana ƙarya da sojoji da 'yan banga an kashe Hillani Kuncin Kalgo. Ku diba ku ga abun kunya, an kashe Hillani, ana waɗi ga duniya ana ta ƙaryar banza. Amma ga bindigun 'yan banga a halin yanzu ga hannu wanda gwamnati har yanzu bata nuna mana bindiga ta mu wadda ta ɗauka ba ko bullet. Kuma an yi ƙarya an ce an kashe Baƙin Sifindi, a halin yanzu ga shi nan a duke ga hilin Allah. Kuma kun ce kun kashe Iliya Mai Rasha. To ga Rasha taku da ya ɗauko, ga tarbunan da kun ka gudu kun ka bari ba dan Allah ba dan baka wuta. Sannan ga makarrabai nai, kun ga wani ma can da bindigun su har da jan kyalle, ga sunan duk wanda kun ka gani da jan kyalle wanda an ka ansa ki hannun ƙattin banza. So a halin yanzu muna son gwamnati ta hito ta nuna mamu shin wani Iliya Mai Rasha ta kashe, ko Baƙin Sifindi, ko wani Babaye, ko wani wane ne. Ga su a hilin Allah, ga Rasha da an ka ansa hannun yan banga, ga tarbin gwamnati katin banza. Yau gwamnati ba yan bangan da kin ka ɗauka za ki biya albashi ba, ki biya mu tukuici sannan ki biya mu albashi. Ku nuna mamu ga tarbin gwamnati mai tauraro ta so ta ba su irai banza. Ku nuna masu bindigun su, ga su da sama. Masha Allah, insha Allah, nasrun minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin. Da nasara Allah muke aiki, kuma ga shi mun samu sa a kansu. A hali yanzu gwamnati ki diba ki gani asarar da kika ba mu mun kai ba, ke kin ka yi mu asara. Duk wanda kun ka ce ba shi, ga shi ga hili, kowa da kowa, ga kwantenar da sun ka juta sun ka bari nan. So, nasru minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin, wallahu khairul wasirin. A halin yanzu Allah na tare da mu, ko da yaushe muna neman yadda shi. Ina zuwa. A halin yanzu kuna gani nasarar da muke tare da Ubangiji, muna kira kullum alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wallahu ghalibun ala amri walakinna aksaran nas la ya'lamun. Kuma ba ku ɗai ba ma, wa'ansu da yawa wa'anda sun kahi ku akwai kayansu kamar yadda Ga bindigunsu, ga kuji su, ga rajarsu, ga carbinsu, ga komi nasu.
Ga bindigogin. Ka nuna musu wannan ba su ɗaya muka ɗauko ba, sauran ba.
Wai wa'annan duk wanda kun ka gani tsaye mun ɗauko naku sun yi 45 kwara nawa mun ka nuna maku. Ga kwantena ku, ga rashe ku, hada rokel. Wai an ma baro rokel cikin gida ba nuna maku ba. Sauran bindigu kuma suna can, zuwa an jima ya kai. To ga ire-iren su nan ƙato da gora. Yan rai banza. Me kuka gani? Yadda mun ka nuna maku wannan bidiyoyi, muna son ku nuna maku ko mai sanda ce tamu wadda kun ka ɗauka.
Da Allah a taimake ni, da girma Allah a taimake da Allah ku taimake ni sai.
Ci bura bashi tunda ba su so ne. Nuna masa can da gare ka.
Kwana biyun nan akwai abubuwa da yawa da ya ta faruwa na yaƙe-yaƙe na Boko Haram. Shekaran jiya an je kusa da garin kuma da Abinishek, an kai hari wani bariki, an kashe sojoji da yawa, kusan ko 17 ne na ga Daily Trust sun rubuta. A ciki har da akwai General Bremo wanda mai ƙwazo ne a cikin sojoji, akwai wani Kanal Allami, akwai wasu dai da na ta ganin sunayensu. To kaga yanzu a ɗan tsakanin nan ana ta samun irin wannan dawowar wannan kashe-kashe. Ƙauyuka da yawa an tasa a jihar Katsina, wasu kuma sun bar garin da kansu saboda haraji da ake ɗora musu. Ya kamata General CG Musa, musamman shine ministan tsaro, mun maka kyakkyawan tsammani a abubuwa daban-daban, ko mun yi magana mai daɗi a kanka, abin da mu muka fahimta a kanka lokacin kana CDS, yanzu kana ministan tsaro babba. Ya kamata fasaharka na aikinka da hikimarka na aikinka ta bayyana a yanzu a kare dukiyoyin mutane, a kare rayukan mutane. Kuma sojoji a yanzu, kai a matsayinka na tsohon soja, ministan tsaro, suna buƙatar taimako. Wallahi sojoji suna cikin wahala, musamman ƙanana, su siya riga, su siya boot, su siya kaza, su siya kaza. A yanzu haka akwai sojoji kusan fiye da 1000 ko kusan haka wanda suke guard room a kulle, wani sai shekara 2 a guard room. Ana ta ɗaukan wasu, ana kuma sa wasu a guard room. Waɗannan a yafe laifuffukan da suka yi, in ba wanda ya kai dole sai an yi wani horo ne mai tsanani ba, su zo su ci gaba da aiki A taimaki ƙasa, a zauna lafiya. Don wannan abun ba maganar laifin shugaban ƙasa ba ne. Ya ɗauko ku ya ba ku amana, ku ne shugabanni, kai ne ministan tsaro babba. Duk wani mai kaki ko mara kaki, in dai jami'in tsaro ne, na ƙasanka. Kana CDS, mun maka kyakkyawan tsammani. To yanzu ya kamata ka nuna gwanancewanka, ka taimaki sojojinka, ka taimaki al'ummar ƙasa, ka dawo da zaman lafiya. Wannan abu ne wanda muke ganin ya kamata lalle lalle a mai da hankali a kai, saboda abun yayi yawa. Kashe-kashen da ake a kwana biyun nan yayi yawa. Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Kuma ya kamata gwamnati ta sani, Bature na cewa "Hungry man is an angry man", watan mutum wanda yake cikin jin yunwa to mutum ne wanda yake mafaɗaci. To sojoji suna iya ƙoƙarin sai ya kamata gwamnati ta taimaka musu da welfare ɗinsu da kayan aiki da wani abu, amma ba a basu cikin wahala kuma suna fuskantar irin wannan ba. Kashe general a soja